Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan gabatar mana da cigaban labarin Fansar Fatalwa na marubuciya Shamsiya Manga. Fansar Fatalwa Part 16. Ci gaba. Da gudu Amra ta ƙarasa shiga cikin gidan nasu cikin kuka ta shige cikin ɗaki. Ta shige cikin ɗakin ta kan Gwaggo Sa'adatu. Da gudu Amra ta ƙarasa shiga cikin gidan nasu cikin kuka ta shige cikin ɗaki. Ko ta kan Gwaggo Sa'adatu bata bi ba da take zaune a tsakar gida. Subhanallah, me zan gani haka? Amra, Amra, Gwaggo Sa'adatu ta shiga ƙwala mata kira cikin tsananin tashin hankali. Shirin da ta ji Amra ɗin ta mata bata amsa ba ne ya sanya ta miƙewa da sauri ta bi bayanta. Tana ci gaba da ƙwala mata kira. Amma shiru, Amra kamar bata jin ta. Shigar Gwaggo Sa'adatu ɗakin ta tarar da Amra a kwance akan katifa ta yi rubda ciki tana dirzar kuka kamar ranta zai fita. Amra, lafiya kuwa? Me zan gani haka wai? Me ya faru da Anwar ɗin? Ko wani ne ya mutu? A lokaci guda Gwaggo Sa'adatu ta jefa Amra waɗannan tambayoyi tana ƙarasawa bakin katifar da take kwance ɗin. Sannan ta ɗago kanta ta ɗaura a kan cinyarta. Jin shiru Amra ba ta da niyyar amsa wa Gwaggo Sa'adatu tambayoyin da take mata ɗin ne ya sa ta ƙara ci gaba da magana. Amra, ki buɗe baki ki min magana, wani abu ne ya faru da Anwar ɗin? Ko wani ne ya mutu? Sai a sannan Amra ta ɗago kanta daga cinyar Gwaggo Sa'adatu ɗin, sannan cikin kuka ta buɗe baki ta fara magana. Gwaggo, ko ɗaya, ba wanda ya mutu, sai dai ni kuma da alama lokacin mutuwata ya ƙarato. Don haka Gwaggo, idan na mutu ku bi ni da addu'a kawai, ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Hankalin Gwaggo Sa'adatu idan ya kai dubu to gaba ɗaya ya tashi. Da sauri ta fara magana. Subhanallah. Amra, wannan wace irin magana kike faɗa haka? A duniya ai ba wani bawa da ya san lokacin mutuwar shi, sannan duk wanda kika ga ya mutu to lokacin mutuwar shi ne yayi. Don haka kar na ƙara jin wannan maganar a bakinki. Gwaggo, dole na ce lokacin mutuwa ta ta zo, tunda ana shirin raba ni da rayuwata. Ana shirin raba ni da farin ciki na. Gwaggo, wallahi mutuwa zan yi idan aka raba ni da Anwar, domin kuwa shi ne rayuwata. Amra ta faɗa tana ƙara tsananta kukanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Amra, kanki ɗaya kuwa kike waɗannan maganganu? Tukunna ma waye zai raba ki da Anwar ɗin? Hannu Amra ta sanya ta share hawayen idonta kafin ta kwashe duk abin da ya faru a kwanaki biyun can na message ɗin da ta ga an turo wa Anwar ɗin ta sanar da Gwaggo Sa'adatu, sannan ta ƙara da cewa, kin ga kuwa Gwaggo, dole na ce ana shirin raba ni da rayuwata. Gwaggo, na san halin 'yan matan yanzu, zuciyoyinsu tsoron Allah ya yi ƙaranci a ciki. Kansu kawai suke so, don haka ni na san tunda har aka fara turo Anwar irin waɗannan saƙonni to ana dab da shiga tsakanina da shi. Shiru Gwaggo Sa'adatu ta yi tana jin ta har ta dasa ayar tsayawa. Yanzu Amra, saboda wannan dalilin kika bi kika ɗaura kanki damuwa, kika hana kanki sukuni, to wallahi ni dai abin da zan faɗa miki shine duk tsananin da zaki shiga a rayuwa kar ki manta da cewar Allah shi yake bayarwa kuma shi yake hanawa. A yau idan kika ga baki auri Anwar ba to daman tun fil azal Allah ya ƙaddara cewa shi ba mijinki ba ne ba. Sannan idan har Allah ya ƙaddaro cewa za ku rayu da Anwar a matsayin mata da miji, to ba wani rai a doron ƙasa da ya isa ya zamo shamaki ga kasancewar ku ma'aurata. Don haka ki miƙa lamuranki ga Allah, ki dage da addu'a kina faɗa mishi buƙatunki. A sannu bisa hankali zai amsa miki, domin kuwa shi baya bacci. Da waɗannan kalaman Gwaggo Sa'adatu ta samu ta rarrashi Amra har ta ji zuciyarta ta ɗan mata sanyi. Amma kuma duk lokacin da ta tuna da wannan saƙon da ta gani a wayar Anwar ɗin, sai ta ji gabanta ya tsananta faɗuwa. Sai dai kuma kamar yadda Gwaggo Sa'adatu ta bata shawara, haka Amra ta miƙa lamuran Ta ga Allah, ta miƙe tsaye da addu'a ba dare ba rana. A ɓangaren Anwar kuwa haka ya ci gaba da kiran wayar Amra amma shiru ba amsa. Ana cikin haka ne Umar ya ɓullo daga hanyar gidan shi ya zo zai shiga gidan nasu ya ga motar Anwar a fake a ƙofar gidan. Ƙarasa wajen motar ya yi tare da ƙwanƙwasa glass ɗin motar. Abin mamaki me Umar zai gani Anwar ya gani yana kuka ga hawaye shaɓe-shaɓe a idon kamar mace. Subhanallahi Anwar, lafiya kuwa, me ya same ka haka? Usman ya faɗa yana buɗe murfin motar Anwar ɗin. Umar ya faɗa yana buɗe murfin motar Anwar ɗin. Kallon Umar Anwar ya yi sannan ya sanya hannu ya share hawayen idon shi tare da cewa, Umar, don Allah ka taimaka ka dubo min a wani hali Amra take ciki. Wallahi idan ban san halin da take ba, ba zan iya tafiya ba. Ba zan iya na bar ƙofar gidan nan ba. Umar, don Allah ka taimaka min. Anwar ya ƙarashe maganar cikin rawar murya. Kallon shi Umar ɗin ya yi cikin tsananin mamakin maganganun nashi kafin ya ce, Anwar, me ya faru da Amra ɗin? Wallahi Umar, ban san me ya faru da ita ba. Ni dai muna cikin hira kawai na ga ta fashe da kuka sannan ta tashi ta gudu ta shiga cikin gida. Kiran duniya na yi wa wayarta amma bata ɗaga ba. Bata ɗagawa. Don Allah ka taimaka ka gano min idan ni na mata wani laifin. Wallahi zan je har ƙasa na durƙusa na bata haƙuri. Umar yana ƙarasa jin abin da Anwar ɗin ya faɗa ya juya ya nufi cikin gidan nasu don gano halin da Amra ɗin take ciki. A bakin murhu Umar ya tarar da Gwaggo Sa'adatu inda ya shiga tambayar ta ina Amra ɗin. Kira Gwaggo Sa'adatu ta shiga ƙwala Amra ɗin wanda take kwance a ɗaki. Jin kiran da Amra ta yi Gwaggo Sa'adatu tana mata ne ya sanya ta fitowa daga cikin ɗakin sanye da hijabi tana cewa, Gwaggo gani. Da kallo Umar ɗin ya bi ta domin kuwa shi ma sai a yau ya fuskanci ramar da Amra ɗin ta yi kallon ta yake sama da ƙasa sannan ya juya ya dubi Gwaggo Sa'adatu tare da cewa, Gwaggo, Amra ta yi rashin lafiya ne hala? Wallahi Umar, Amra ba ta yi rashin lafiya ba, kawai dai wata damuwa ta ɗauka ta sanya a ranta marar tushe. Gwaggo Sa'adatu ta faɗa tana ajiyar numfashi. Juyawa Umar yayi ya dubi Amra sannan ya ce, ki je, Anwar yana waje yana jiran ki. Hasbunallah shine abin da Amra ɗin ta faɗa sannan ta juya ta fice da sauri ga idanunta sun yi jawur. A bakin mota ta tarar da Anwar tsaye ya kafe ƙofar gidan su Amra ɗin da ido. Tana fitowa idonsu ya sarƙe da na juna inda suka kafe juna da ido kowa da abin da yake ayyanawa a ranshi. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka kafin a hankali Amra ta fara takawa ta nufi wajen Anwar ɗin cikin matsanancin tausayin shi ganin yadda idon shi suka yi jawur alamar kuka ya sha. Amra, me yasa kike son jefa zuciyata cikin damuwa? Me yasa Amra? Kin san irin damuwar da kika sanya zuciyata a ɗan wannan ƙanƙanin lokacin? Amra, wallahi na damu sosai ganin halin da kika shiga ɗazu. Amra ta tsinkayi muryar Anwar yana magana cikin rawar murya irin ta waɗanda suka yi kuka suka ƙoshi. To ka yi haƙuri ka ji, Amra ta faɗa cikin shagwaɓaɓɓiyar murya tare da sanya yatsanta ɗaya a baki. Me yasa zan yi haƙurin to? Anwar ya faɗa shi ma yana kwaikwayon muryarta irin yadda ta yi magana. To me yasa ba za ka haƙura ba? Saboda baki sanar da ni abin da ya sa ki kuka ɗazu ba. Shiru Amra ta yi tana jin a ranta ba za ta iya faɗa mishi damuwarta ba, sai dai kuma wata zuciyar ta ce mata ki faɗa mishi kawai, wataƙila ki samu ƙarin wani bayani daga gare shi tunda wataƙila an ci gaba da tura mishi messages ɗin. Daram gaban Amra ya tsinke ya faɗi jin abin da zuciyarta ta raya mata. A hankali ta ɗaga kanta ta dube shi sannan ta fara labarta mishi labarin message ɗin da ta gani a wayar shi sannan ta ƙara da cewa, Yaya Anwar, wallahi ina tsoron kar a yi galaba a kanmu, ina tsoron kar a raba zuciyoyinmu. Ya Anwar, na san kana so na da gaske kuma a ko ina zan bugi ƙirji na faɗi haka.
Amma ban san me yasa ba, tunda na ga wannan message ɗin na ji hankalina ya tashi, na kasa samun nutsuwa, na kasa danna zuciyata, na rasa me yasa duk sanda na tuna da wannan message ɗin sai na ji gabana ya tsananta faɗuwa. Ya Anwar, wallahi ina tsoron 'yan matan wannan zamanin. Amra ta ƙarashe maganar idanunta suna cikowa da hawaye. Wani matsanancin tausayin Amra ɗin ne ya kama Anwar ɗin a lokaci guda kuma ya ji wani santa ya ƙara mamaye shi. A hankali ya saki murmushi sannan ya dube ta ya ce, Amra, yanzu akan ɗan wannan abun shine kika bi kika tayar da hankalinki har kina ƙoƙarin ki sanya wa kanki jinya? To ki sha kuruminki, ni Anwar mallakinki ne ke kaɗai. Ba wata ƴa da ta isa ta yi galaba a kaina. Sannan kin daɗe da gina fada a cikin zuciyata wadda har abada ba za a samu wata sarauniya da za ta mallaki wannan fadar wadda ta wuce ki ko da kuwa ba kya numfashi a doron ƙasa. Fadar ki ce, mallakin ki ne, ko kusa da ita sai wadda kika ga dama zai je. Duk da cewar Amra ta ji daɗin kalaman Anwar ɗin, amma kuma sai ta ɗago ta ce, ya Anwar, dole hankalina ya tashi. Ya Anwar, wallahi na tsorata da yawa, amma kuma yanzu kalamanka sun kore duk wani tsoro da yake a zuciyar tawa. Ya Anwar, ina son ka sosai. Amra ta ƙarashe maganar tana rufe idonta. Murmushi Anwar yayi sannan ya ce, matsoraciya kawai, ni kuma bana son ki. Dukan wasa Amra ta kaiwa Anwar ɗin tare da ɗan bubbuga ƙafa a ƙasa, sannan suka yi sallama ya shiga motar shi ya tafi, ita kuma ta shige gida. Yau ta kama ranar da su Amra za su koma makaranta. Tun asuba Amra ta gama duk wani shiri da za ta yi. Malam Kabir ma ya yi ƙoƙari inda ya siya mata 'yan abubuwan da ba a rasa ba, duk kuwa da cewar Amra ɗin ta ce mishi tana da komai, amma bai bi ta kanta ba, ya yi mata abin da ya kamata. Sai da ya zaunar da ita a wannan karon ma ya mata nasiha mai ratsa zuciya kamar yadda ya yi a ranar farkon tafiyanta. A wannan karon ma Anwar ne ya zo ya ɗauke ta ya mayar da ita. Shi ma sai da ya mata siyayya ta gani na gani na faɗa, amma bai bari mahaifin Amra ya san da maganar siyayyar ba, don ya san zai iya cewa a mayar mishi da kayan. Ita kanta Amra bata san da maganar siyayyar ba sai da suka isa makaranta ta ga yana fito da wasu kaya daban ba wanda ta sani ba. Suna cikin fitowa da kaya motar gidan su Afra ta iso wajen ta yi fakin a gefen ta Anwar. Haka kawai Afra ta ji wani irin abu ya taso tun daga maƙoshinta ya tokare ta dalilin ganin Amra da Anwar ɗin da ta yi a tsaye cikin shauƙin ƙauna. Afra ba ta yi auni ba sai jin wasu hawaye masu ɗumi ta yi suna gangarowa a kuncinta. Buɗe murfin motar ta yi a hankali ta fito daga cikinta, sannan ta fara takawa ta nufi wajen da su Amra ɗin suke tsaye, zuciyarta kamar za ta fito. To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen kashi na 17 a wannan 16 a wannan labari na Fansar Fatalwa. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Atwa TV da ke kan YouTube. Sannan in zuwan ku na farko, ku danna mana subscribe, ku kuma danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan ku taya mu sharing na wannan bidiyo, sannan a yi mana comment, a yi mana like, haka ne zai sa mu san kuna tare da mu. Ga masu buƙatar samun wannan labari, ina nufin waƴanda ba sa using na YouTube, suna iya tuntuɓa ta da wannan layi 08024176085 ta WhatsApp, insha Allahu za su samu. Sannan ga masu buƙatar kasancewa a group na wannan labari na Fansar Fatalwa, shi ma duk za su iya magana, za a haɗa ku da mai littafin, ma'ana marubuciyar littafin za ta sanya ku cikin group ɗin insha Allahu. Da zarar ta yi update za ku gani. Taku har kullum mai muku fatan alkhairi, Amatullah Muhammad Al-Amin.